Ya kaddara haduwan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah jikansa da rahama. A wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci a munasabar mu ta tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 187 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: "Uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum." Yau za mu tashi farkon aya ta 188, faɗin Allah ta'ala: "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas." Fatan ma Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, sannan ya mana gamdakatar da aikata daidai. Amma kafin mu tafsiri akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wannan ya ce mukan ga wasu mutane a bayan ya yi sallama, ya ce mukan ga wasu mutane a lokacin sallar asham ba sa tsayawa su yi shafa'i da wuturi, a yi shafa'i da wuturi da su, sai su tashi su fita. Shin hakan ya inganta? Mun ji wasu malaman sun ce bai inganta ba. A'a, ba malamin da zai ce haka ba daidai ba ne. Abin da ya sa wuturi shine ƙarshen sallah a dare, da daddare so ake ka rufe sallar ka ta dare da mai da wuturi. Muna ganewa? To wani bayan ya yi asham yana da niyyar cikin dare ya tashi ya yi sallolinsa a cikin dare, da haka sai ƙin wuturi yanzu, sai bayan ya yi sallarsa ta dare sannan sai ya yi wuturinsa. Muna gane ha? Kaga wannan daidai ne, saboda la wutirani fil laila, ba a yin wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya. Ka yi a masallaci lokacin shafa'i, a lokacin tarawihi, sannan kuma ka tashi cikin dare ma za ka yi sallah ka yi wuturi, ba a yi. Wuturi ɗaya ake yi. To duk wanda kaga ya tashi ba a yi wuturi da shi ba, to yana tunanin zai yi sallah ne cikin dare. Da haka in ya gama sallolinsa a cikin dare sai ya wuturi. Saboda akwai maganganu guda uku game da sallar tarawih. Hadisin Aisha ya nuna raka'a 11 ake yi. Hadisin Aisha da Abdullahi dan Abbas wani ya nuna cewa raka'a 13 ake yi. Wasu kuma malaman sun fahimci cewa faɗin manzala salama salatul laili mathna mathna, sallar dare biyu biyu biyu, suna ganin zaka yi iya rakawo'in da kaga dama. Muna gane ha? To kaga in wannan fatawar suka ɗauka, bayan an gama tarawih da su ba za su yi wuturi ba sai sun je gida sun ƙara yi cikin dare sai su yi wuturi, saboda wuturi ɗaya ake yi a cikin dare. Da haka duk wanda ya wannan ba wai laifi yayi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan kuma ya ce akwai wani bawan Allah mai yawan fushi da mutane, ko yaya kaɗan yi mishi abu ba daidai ba za ga yayi fushi, ko ka sani ko baka sani ba shi dai zai yi fushi. Kuma yakan ɗauki tsawon lokaci idan ba kai kai masa magana ba, har ya zama masa kamar ɗabi'a. Idan abin ya motsa masa haka kawai ma sai ya kama gaba da kai. Muna roƙo a yi kira gare shi. Ai shi kansa ya san ba daidai yake yi ba, kuma shi sa ita rayuwa so ake kasan halin mutum. In ka san halin mutum sai ka ji daɗin zama da shi. In ka fahimci halin mutum yana yi sai ka ce a wani ai halinsa ne ba komai. Akwai mutumin da ko ya san fushi halinsa ne, to tunda ka san fushi halinsa ne kuma yayi, kai masa magana mana, tunda manzala sallama ya ce baya halatta mu kaurace wa juna. Sannan ya nuna a hadisin wanda ya fi alkhairi shine wanda ya fara wa dan uwansa magana. Kaga kai sai ka fara mai sallama, ka fara mai magana, abu ya wuce. Amma shi kuma ya kamata ya daina yin fushi sosai, saboda wani bawan Allah ya samu Annabi sallama ya ce ya ma'aikin Allah yi mun wasiya. Manzo Allah ya ce mai la tagdab. Ya ƙara ce mai yi mun wasiya, ya ce la tagdab. Ya ƙara ce yi mun wasiya, ya ce la tagdab, kada kai fushi. Muna ganewa? Kuma ingantaccen hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi ya ce laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mutumin da yau za a yi fada da shi ya kayar da wannan ya buga wannan, Manzo Allah ya ce wannan ba mai ƙarfi ba ne, wannan wawa ne da zai ringa yin rigima ya da wannan, ya da wannan, ya da wannan. Ya ce jarumi shine wanda gashi ya yi fushi amma sai ya mallaki fushin nasa, ba zai je rigima ko tashin hankali ko gaba a kai ba. Da haka wannan bai da fa'ida, yana da kyau ya daina. Ku kuma da kuke zama da shi, in kun ga ya ai kun san halinsa ne. Tun da halinsa ne, ya za ku yi da shi? Sai dai ku yi haƙuri da shi, ku yi juriya. Shi sa kullum addinin musulunci yake nuna mana mu ringa yin haƙuri. Har hadisi ingantacce ce ba wani abu da Allah zai ma kyautarsa da ya fi komai alkhairi sama da Allah ya ma kyauta haƙuri da juriya. Kuma annabi sallallahu alaihi yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake mu'amala da mutane yayi haƙuri akan cutarwar da za su yi masa, to ya fi muminin nan da zai koma gefe baya mu'amala da kowa, balle ma a yi masa abu, balle ya yi haƙuri. Ma'ana wanda zai mu'amala da mutane ya haƙuri da su shine ya fi. Allah ta'ala ya samu dace. Tambayar mu ta ƙarshe, wannan ya ce ina maka fatan alkhairi, menene matsayin siyayyar da za a yi kuɗi hannu daban, idan turawa ne shi ma daban, kuma duk abu ɗaya? Mana mutum ne zai siyar ma da takalmi, sai ce idan tura mai za ka yi 5,000, amma in kashi ne 3,500. Ya halatta ko bai halatta ba? Na? Me ce? Bai halatta ba? Na? Gaskiya ne. A gaskiya ya faɗa mana. Ni aka tambaya, ni zan yi bayani. Ni ma zan yi bayanin abin da na karanta malamai sun faɗa. Ina da wani bahasi da na karanta, sun yi magana akan bai'atani fil bai'a, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Da ya ƙarshe bayan sun faɗi dalilan da za su faɗa, malaman za su faɗi dalilan da suka faɗa, sai suka ce ya halatta a sai da abu ɗaya da farashi biyu, amma da sharaɗi ɗaya. Wannan sharaɗin shine in mutum ya zo zai siya, za ku yarjejeniya da shi, shin kashi za ka bani ko kuma tura min za ka yi? Sai ya faɗi wanda zai yi. Sai ce ma a kuɗi zan baka. Sai ce ka ce mai kuɗin takalmi na 3,000 ne, amma sai ce tura ma zan yi. Sai ka ce kuɗin takalmi na 4,000 ne. Suka ce wannan babu laifi a ciki, saboda ya danganta da wahalar da za a samu wajen mu'amalantar kuɗin da aka sai wannan kayan da shi. A tare da cewa wannan mutumin yana da hali, ya siyan ma da takalmi 3,000, in wani ya zo ya siyan mai 4,000, ya yi laifi? Ba laifi ba ne. Cin riba ba haramun ba ne. Duk ma zuwa su cewa in ka siyo kaya ka ninka kuɗinsa wai riba ne, ba riba ba ne. Wannan ba riba ba ne. Na sai wannan wayar 10,000, na kasa ta a kasuwa, na ce 20,000 zan siyar. Me riba a ciki? Ya rage naka, in ka ga dama ka siya, in ka ga dama ka bin mun kayata. Wannan ba riba ba ne. Kamar yadda yanzu ina da yanci, wannan wayar ina sai da ita 10,000, da wannan ya zo na siyan mai 10,000, wani yana zuwa sai na ce mai 15,000, sai ya ce ya siya. Na ci riba kenan? Ba riba ba ne. Wannan riba ce. Kai ne ya kamata da aka ce ma 15,000 ka ce a 8,000 zan siya. Daga nan sai a daidaita a 10,000, ko kuma ka tambayi farashin ta kafin ka zo kasuwa. Da haka dai abin da malaman suka ce shine inda yake haramun shine sai ka bari kun kulla ciniki da mutum akan ₦2,000, sai ce ba na akawun sama, ce a tunda 2,000 ne, tunda tura mun za ka yi 3,000, to wannan in ka ci ka ci haramun. Amma in farkon cinikin ku kun yi yarjejeniya cewa tura ma zan yi, sai ce kuɗin kayana kaza, kashi zan baka kuɗin kayana kaza, malaman suka ce in a wannan sharaɗin aka yi babu laifi a ciki. Wallahu ta'ala alam. Sai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayanai akan hukunce-hukuncen azumi, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yi mana bayani akan yadda za mu ci dukiyar junanmu ta hanyar da shari'a ta yadda da ita. Ibn Ashur a cikin tafsirin sana'ar Tahrir wa Tanwir ya yi ƙoƙari ya kawo alaƙar wannan aya da kuma abin da yake da alaƙa da azumi. Da haka ba za ka fahimci wata alaƙa ba illa cewa duk mutumin da yake ibada yake son Allah ya karɓa, to dole ne kuma ya zanto cewa yana cin halali, kar ya zama yana cin haram. Ga hadisin Muslim nan da manzala sai salama ya ce inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ya ce da manzanni ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku taron manzanni, ku ci daga halattattun abubuwa daɗaɗa kuma ku yi aiki na gari. Kaga nan Allah ya ce a ci halali, ya gaya manzanni. Mumine kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga tsarkakan abubuwa na halali wanda muka azurta ku. Mai ruwayan hadisin ya ce thumma zakara rajula, daga nan manzon Allah sai ya ambaci wani mutum yutilu safar, mutumin yana yin doguwar tafiya. Duk mutumin da yake matafiyi in yi addu'a Allah yana karɓa. Muna gane ha? Za ka yi tafiya daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Jigawa, daga nan zuwa Bauchi, zuwa Kaduna, zuwa Niger. In a hanya kai addu'a Allah ba zai dama da addu'a ka ba, Allah zai karɓa. To kaga mutumin matafiyi ne. Bayan wannan ash'afa akbara, kansa ma ya yi ƙura ya ci kurkuɗe. Kaga wato yana da kaskanci kenan. Ana so in zaka roƙi Allah ka zama kai kaskantacce ne a gaban Allah. Sannan ya muddu yadayhi ila sama, yana ɗaga hannunsa zuwa sama. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah yana jin kunya ya dawo mai da shi empty. Kaga duk dalilin da yasa a karɓa addu'a sai ya samu. Sannan ya kuli, sannan yana cewa ya rabbi ya rabb. Da wannan sunan Ubangiji yake so ka kira shi in zaka roƙe shi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Gashi matafiyi, gashi yayi kaca-kaca. Muna gane ha? Sannan ga ya ɗaga hannunsa yana roƙon Allah, sannan yana kiran Allah da ya rab. Muna gane ha? Amma sai manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu la. Sai dai abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, sannan asali ma an ciyar da shi ne da haram. A islamiyya ana fassara wa guziya bil haram yayi guziri da haram, wannan kuskure ne. Daidai shine wa guziya bil haram, an ciyar da shi da haram. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa masa? To shi sa a nan Allah sai kawo mana cin halali dan mun yi ibada, mun yi azumi, mun yi addu'ar da Allah ya mana bayani a baya, Allah ya karɓa. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil batil, ta hanyar rashin gaskiya. Bil batili, ta hanyar rashin gaskiya, ba ta hanyar da Allah ya halatta ba. Shi sa wani gurin ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kada ku ci dukiyar ku ta hanyar ƙarya, ta hanyar da ba hanyar gaskiya ba, ba hanyar halali ba. A waccan ayar ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in wani kasuwanci ne da kulla shi akan yarjejeniya ko wani aiki. To a nan sai Allah ya ce kada ku ci dukiyar junanku ta hanyar ƙarya, ma'ana ta hanyar da bai halatta ba. Wa tudlu biha ila hukami, wannan alifin na wala ta'kulu ana ɗauko shi a sashi tsakanin wawun da ta'un, ma'ana wala tudlu biha ila hukami, kada ku rinka miƙa wannan dukiyoyin naku zuwa gaba, zuwa ga masu hukunci. An hana ka ci dukiyar mutum ba ta hanyar gaskiya ba, kuma an hana ka ɗauki dukiyarka ka bayar a matsayin cin hanci don ka danna haƙƙin wani. Malaman da bayanan da malamai suke bayarwa a nan, malam ya ce hada fi rajuli yakunu alaihi malun wa laysa alaihi fihi bayyina. Ya ce kamar mutum ne ya zama yana bin ka bashi amma bai da hujja cewa yana bin ka bashi.
Amma shi ya san yana binka. Misali yanzu ka zo gidana, na ɗauki 100,000 na baka, babu shaida, babu rubutu. Ran da na zo na ce ka bani kuɗi na, waye shaida na? Babu. Ba za ka je kotu ka ce Allah ne shaidanka ba. Kotu ba ta karɓar shaida, wato Allah a matsayin shaida. Dan Allah bai tsara cewa shi ne zai za a ringa cewa ya zama shaida ba. Tunda in ka ce Allah ne shaida ka, Allah ba fitowa zai yi bayani ba. Muna gane da haka ba za ka je kotu ka ce ai Allah ne shaida na ba. Eh, Allah ne shaidan ka ta hanyar zai saka ma a gidan duniya, zai saka ma a gidan lahira. Amma kotu ta karɓi wannan ta hukunci da shi, kotu ba za ta yi wannan ba. To mutum ne yana bin ka dukiya, amma ba ka da hujja, ba shi da hujjar da zai ce ma yana bin ka dukiya, saboda ba a yi rubutu ba kuma bai kafa shaidu ba. Da haka duk lokacin da za ka yi kasuwanci da wani, wannan dalilin da muke sa mu Hausawa mu ce ai akwai yarda tsakaninmu, ba a yi. Ran da zan ta wannan sai da na kulla kasuwanci da wani, amma sai na kira makotana guda biyu, na ce masu wannan bawan Allah amini na ne, mutumin kirki na ne, na siyan mai da kaya kaza, ya siya akan farashi kaza. Na ce waɗannan makotana ne guda biyu, muna zaman lafiya da su, a gaban su yadda na siyan mai. Shikenan kawai ne tahowa ta jiya sai ce in tura mai akawun nan ba ya samu kuɗi na. Kaga in bai sa ba, ina da shaida ko ban da shaida? Ina da shaida. Bai san shaida na sa ba, amma ni na san shaida na sa. To shi sa kar ka yadda ka gina wata yarjejeniya da mutum wai ka ce wai ka yadda da shi. Dan adam yana canjawa. Duk kuɗin da ka san ba za ka iya yafe mutum ba, in kun zo za ku kulle yarjejeniyar bashi ko kasuwanci, to ka sa shaida. Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'tum, in za ku yi kasuwanci ku sa shaida. In baka sa shaida bai cinye ma kuɗi, kai ka saba Allah, shi sa ya cinye ma kuɗi. Shi sa mu ka ga mu lauyoyi, bari ga mu ka'idan lauyoyi. In a harami kake limanci, to ba mu yadda da kai ba, ba mu yadda da kai ba. Wai ka zo kai mu baka kuɗi mu ce mun yadda da kai, a'a, ba wannan. Sai an rubuta. Allah ya ce a rubuta, zo a rubuta. Allah ya ce a sa shaida, zo a sa shaida. In ba kai wannan ba, ka saba ma Allah. Da haka in mutum ya zo ya cinye ma kuɗi, kai ka ja. Sai dai idan ka san in ya cinye za ka iya ban masa. To nan mutum ne kana bin sa kuɗi, amma baka da hujjar da zaka ce gashi nan. Malam ya ce fayyajhadul mala wa yukhasimu ila al-hukami, sai ya musa ya ce ni baka bi na kuɗi. Daga nan kaga za a ɗauki rigima a kai ta zuwa ga alƙali. Idan an kai ta zuwa ga alƙali, wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, tare da cewa ya san bai da gaskiya, wa huwa ya'lamu annahu athimun akilul harami, kuma ya san shi mai zunubi ne, haram zai cinye, dan dukiyar wani zai cinye, amma tunda ba shaida ba hujja ya ce ba abunsa. To daga nan shine sai ya ɗauki kuɗi ya ba alƙali dan a danna haƙƙin wannan. To shine Allah ya hana wannan. Ma'ana ayar abin da take hanawa, na farko ta hana ka ci dukiyar ɗan uwanka ta hanyar rashin gaskiya. Mun gane wannan? Sannan ayar a lokaci na biyu ta hana dan mutum bai da hujjar da zai kafa ma akan haƙƙinsa, ka ɗauki kuɗi ka ba wa alƙalai dan su danne haƙƙinsa. Na mun gane wannan? To wannan ayar ta hana kar ka ci ta hanyar da bata dace ba, kar kuma ka aje gurin hukuma ka bayar da cin hanci. Kuma ayar tana hana mu bayar da cin hanci gaba ɗaya, wanda Annabi sallama ya la'anci mai bayar da cin hanci da wanda aka bawa. Menene cin hanci? Cin hanci shine ka bayar da kuɗi a baka haƙƙin da baka cancanta ba. Misali, wannan bawan Allah yana bi na 100,000, sai in je in bawa alƙali 20,000 dan a danne 100,000 sa. Kaga an bani haƙƙin da ban cancanta ba. Mun gane wannan? Amma ka bayar da wani kuɗi wanda haƙƙinka mai yawa ba zai fita ba saboda lalacewar ƙasa, sai ka bayar da wannan sannan haƙƙinka zai fito. Wannan idan ya zama dole sai ka bayar sannan za a baka, idan ya zama dole sai ka bayar sannan za a baka, to ka bayar. Wannan ba cin hanci ka bayar ba, zalunta ka aka yi. Misali, ka yi kwangila, kwangilar da kai ta naira miliyan 500, sai amma approving na payment, masu yin payment sai suka ce a'a, Su ba za su bayar da wannan kuɗin ba sai ka ba su wani abu a ciki, let's say 500,000. Kuɗinka ne dubu miliyan 500, amma suka ce sai ka bayar da 500,000 ko 100,000. Ka ce a'a, ni haƙƙi na zan karɓa. Suka ce a'a, to shikenan. Kuma ka tabbatar za su iya ma wasa da wannan haƙƙin naka, to ka yi haƙuri, ka ɗauki 500,000 ɗin nan ka ba su, sai ka karɓi kuɗinka miliyan 500. Don in ba haka ba, 500 ɗin za ta sa kai asarar miliyan 500. To wannan su sun zalunce ka, sun karɓi cin hanci, amma kai ba cin hanci ka bayar ba, saboda ba wata hanyar da za ka bi in ba wannan ba. Kuma Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Muna gane ha? Kamar result a makaranta, sai ga mai bayar da result ya zo ya sa mutane wata ka'ida, sai an bashi kaza, in baka bayar bai goga ma matsala, sai ka bashi. Zalunci ne, zalunci ne. Amma shi wanda ya karɓa bai karɓa halali ba, haramun ya karɓa, domin an ɗauke shi wannan aikin ana biyansa. Me yasa zai zo ringa zaluntar bayin Allah? Kuma wannan corruption din shi lalata mana ƙasa. Duk wani abu da za a yi yanzu sai kaga cin hanci ya shigo, ko menene. Na farko dai an zalunci mutanen da suke yin aiki, an ba su albashin da ba zai ishe su ba. Wannan shine matsala ta farko da ya kamata gwamnati ta gyara, shine a bawa mutum albashin da zai ishe shi. Ya za ka sami mutumin da yake da iyali, yana da mace ɗaya da 'ya'ya uku ko huɗu ko biyar, ka ringa bashi 40,000, 50,000, me zai siya da ita? Kamata a bashi albashi sosai. In ya cin hanci kuma sai a ladabtar da shi. To amma ba za a bashi ba, shi kuma ba zai iya barin haƙƙin aikin ba don ya tsira da mutuncin sai je kama wata sana'ar, sai ya zauna a nan shi ma ringa zaluntar mutane. Su na zama suna zalunci, shi ma yana zalunci. Kaga rayuwa ba za ta yi albarka ba, ba za ta yi albarka ba. Kowa azzalimi ne. Shugaba ya yi, shugaban ƙasa, governor, commissioner, waye, duka ya yi zalunci, ya tattara kuɗin mutane. Da haka malamin makaranta ma, da mai aikin revenue, da mai aikin ɗan sanda, da mai aikin kaza, shi ma sai zo ringa cutar na ƙasa da shi. Hatta 'yan NEPA wannan da kake gani, idan ka ɗauki kuɗin ka ka ba su, ba su baka receipt ba, to ba za su je su sa a gurin ba. Da yawan su ba sa sawa, sai dai mutum kawai ya bar shi aljihun sai ya ce fa ne a gidansa. To ƙasar ba haka take rayuwa. Shi sa an ga Allah ya hana abu, to ka tsaya kai nazari sosai, za ka ga yadda yake faruwa al'amarin. Shi sa Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas. Kada ku ringa bayar da dukiyarku kuna miƙa ta zuwa ga masu hukunci dan ku cinye wani sashe na dukiyar mutane, bil ithmi, ta hanyar sabo, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Shi sa inganta cikin Bukhari da Muslim daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innama ana basharun, ku sani ni ma faɗan adam ne, wa innama ya'tini al-khasmu, masu rigima za su zo gurina. Abinda Annabi sallama yake nufi, shi ma ɗan adam ne, yana da duk waɗansu irin abubuwa da ɗan adam yake da su, yana da su, amma ba daidai yake da sauran 'yan adam ba. To da haka ya ce masu rigima na iya zuwa gurina, fala'alla ba'dahum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Zai iya yiwa ɗaya ya fi zaƙin baki wajen bayar da hujja sama da ɗayan. Mutane biyu ne sun zo da rigima gabansa a matsayinsa na alkali, to ɗaya zai iya fin zaƙin baki da kauɗi da bayanin da za a ɗauka shine yake da gaskiya. Fa aqdila, manzala ce sai in yi hukunci a gare shi, shi ya zama shi ya nasara. Muna gane ha? Faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda suka zo guri na ƙara, in ji Annabi sallama, sai ya fi zaƙin baki, ya fi yin bayani, sai na fuskanci kamar shine yake da hujja, sai na ce shine da gaskiya, na ɗauki haƙƙin musulmi na bashi, fa inna ma hiya qit'atun minan nar, to ya sani yanki ne na wuta na yanko masa. Falyahmilha aw liyadharha, ko dai ya karɓa ko ya ajiye, ko ya ɗauka ko ya bari, amma dai ya sani ni tunda na yi aiki ne akan hujja. Dama kotu tana magana ne akan hujja. Shi sa sau da yawa mutane da san kotu ba sai zo su ringa cewa alƙalai azzalumai ne. Ba zan ce ba azzalumai ba, amma so da yawa ba zalunci ake bi ba. Ita kotu ba gaskiya take bi ba, hujja take bi. Allah ya sa mun gane. Ita kotu ba gaskiya take bi ba, dan ba ta san gaskiya ba, dan ba a gabanta akai ba. Da haka ba yadda za a yi kotu ta san gaskiya. Ni da malam mun zo mun yi mu'amala, ya biyo ni kuɗi, Dala gaban alkali muka yi? Ta ya zai gane gaskiyar? Shine ta a bashi hujjar ga yadda aka yi. Muna gane a bashi hujja, ai kaza ya faru, kaza ya faru. Mun taɓa yin wani case na kuɗi. Lokacin da za a bayar da kuɗin ta hanyar kamfani ne, mai kamfanin zai karɓa? Na ce a'a, sai dai a sa kuɗin ta accounting kamfani. In za a ba da receipt, sai dai a ba da receipt ɗin kamfani. In za a yi rubuta yarjejeniya, a rubuta na kamfani. Sai muka karɓa muka riƙe kuɗi, sai suka makale. To in ka je kotu baka da waɗannan takaddun, ta ya za kotu ta gane cewa gaskiya ne? Ba za ta gane ba. Da aka rigima ta muka ce kamfani muka sa wa kuɗi, takardar kamfani aka yarjejeniya, receipt ɗin kamfani aka ba mu. Da aka sai aka ce kamfani ya biya kuɗi. Me yasa aka ce kamfani ya biya kuɗi? Saboda wannan hujjar. Amma da ba wata hujja ko ɗaya, kamfani ya ce ba ba shi kuɗi ba, ta ya za a yi kotu ta gane an ba kamfani kuɗi ko ba ba shi kuɗi ba? To shi sa mutane abin da ba sa ganewa, ita kotu ba gaskiya take bi ba, hujja take bi, hujja take bi. Yanzu suka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. In ka zo ka ce kana da kuɗi a gurin mutum, sai a ce kawo hujja. In ba kawo hujja ba, kai an gama da kai. Sai a koma kan sai ce yayi da'awa akan ka amma bai da hujja, kai rantse. Kun san yanzu ana rantsuwa kan karya. Da haka sai ya zo ya rantse cewa ba ka bin sa, shikenan daga ranar magana ta mutu. Me yasa? Ita kotu ta fi wannan hadisin ne, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Zai iya tabbata cewa kana bin sa, amma shi rashin tsoron Allah sai ya sa ya rantse. Mun gane? To shi sa Annabi sallama ya ce shi ma dan adam ne, ma'ana bai san gaibu ba. Tunda da ya san gaibu, duk wanda ya zo mai bayani in na ƙarya ne zai ce a ƙarya kake, saboda ba wanda ya san gaibu sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Muna gane ha? To shi sa Annabi sallama ya ce masu rigima za su iya zuwa gurina, wani zai iya fin daɗin baki. To mutum ya sani in yi daɗin baki ɗauki haƙƙin wani na bashi, to ya sani wutar jahannama na bashi. Da wannan malamai suka ce idan alƙali hukunci ƙara ta zo gabansa, ya yi ijtihadi gwargwadon ƙa'idoji na shari'a, sai ya yanke hukunci, to shi yana da ladan wannan ijtihadin da ya yi. Amma shi wannan da ya zo ya bayanin ƙarya a kotu tare da hujja ta ƙarya amma ta bayyana a matsayin ta gaskiya, to shi kuma wannan shi ne yake da zunubi a ranar alkiyama. Muna gane ha? Shi sa al-Imamu Ibn Kathir ya ce to wannan yana tabbatar ma da cewa hukuncin alkali baya mai da ƙarya gaskiya, kamar yadda hukuncin alkali baya mai da gaskiya ƙarya. Shi dai ya yi ijtihadinsa ne abin da ya yi. In ya yi ne dan Allah zai samu lada, in yana sana kuma ya je wani abu, to shi kuma a nan Allah zai ba shi zunubi. Amma dai hukuncin alkali ba zai mai da gaskiya ƙarya ba, ba zai mai da ƙarya gaskiya ba, saboda alkali shi hujja kawai yake nufi. Allah ya sa mun gane. Shi sa ya ce Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi yake cewa i'lam, ka sani yabna Adam, ya kai dan Adam, anna qada al-qadi, cewa hukuncin alkali, la yuhillu laka haraman, la yuhillu laka haraman, baya halatta ma abin da yake haram ne. Ma'ana haƙƙin dan uwanka da yake haramun ne akan kaje ka ba zaka biya a ranar alkiyama. Shi sa gwandan kaje kotu kai gaskiya. Shi sa Allah ce kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Muna gane? Wala yuhiqqu laka batila, kuma ba zai tabbatar ma da ƙarya a matsayin gaskiya ba. Dan alƙali ya hukunci ya ce kai ne da gaskiya, to ba lalle ba ne ka zama kai ne da gaskiyar, sai in ka zama har gurin Allah kai ne mai gaskiya. Muna gane ha? Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To nan a nan Allah Tabaraka wa ta'ala Yana so ya mana bayani game da jinjirin wata. An rawaito hadisi, duk da bai inganta ba, yana tikiya zuwa ga Mu'adh ibn Jabal cewa wasu daga cikin sahabbai sun tambaya Annabi sallallahu alaihi, ya aka yi wata baya fitowa kamar rana? Shi wata sai dai fito ɗan kaɗan, yana girma, yana girma har ya cika, daga nan ya ta raguwa, ya ta raguwa kuma har ya ɓuya, wanda ita kuma rana kawai da girmanta take fitowa ta faɗi da girmanta. Muna gane ha? Mana suna tambaya game da waɗannan abubuwan. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambaya ka game da jinjirayen wata, dan al-ahilla jam'i ne na hilal, al-hilalu kuma shine jinjirin wata. Mana tambayar da suke, ya yake fitowa ƙarami ya zama babba? Muna gane ha? Ya kuma baya ɓuya gaba ɗaya sai kaɗan kaɗan, da irin waɗannan tambayoyin. Sai Allah ya ce to suna tambaye ka game da jinjirin wata. Kul, ga ya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hiya mawaqitu linnas. Shi jinjirin wata abin da yasa yake fitowa kaɗan, bayan ya fito kaɗan daga nan kuma sai kuma fitowa da yawa. To saboda wannan lokuta ne, yana nuna musu lokuta ne saboda amfanuwar mutane. Muna gane? Yana nuna musu lokuta ne saboda amfanuwar mutane da wannan lokutan, saboda amfanuwar mutane da wannan lokutan. Wal Hajj, sannan kuma dan su san wato wata dan ya nuna musu su tantance lokacin aikin hajjinsu. Mana wata yana fitowa ya faɗi, yana kaza ya yi kaza, dan me? Dan mutane su samu lokuta domin amfanuwarsu. Bayan wannan kuma dan ya zanto cewa wato ya nuna musu kwanakinsu na wato na hajji, lokacin hajjinsu. Sai Allah ya ce walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Baya daga cikin aikin nagarta ku ringa shigowa gidanku ta baya. To me wannan yake nufi? Albara ibn Azib ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana cewa wato Laraba sun kasance idan sun yi harama da aikin hajji a zamanin jahiliya, in dai mutum ya yi harama da aikin hajji a zamanin jahiliya, to in har ya fita daga gidansa, ko da wani dalili zai sa ya dawo, to ba zai dawo ta ƙofa ba, sai dai ya hauro ta bayan katanga, saboda suna ganin haramun ne bayan ka yi harama da aikin hajji ka shigo gidanka ta ƙofa. Wannan a jahiliya haka suke gani. Da haka sai dai ga mutum ya yi tsalle ya ɗare katanga ya duro, in zai fita ma ya fita ta bayan katanga har sai ya je wannan aikin ya dawo. Muna gane wannan? A wani hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim daga shi dai Albara yake cewa mutanen Madina sun kasance idan sun je aikin hajji sun dawo, to ba sa shigowa gidansu ta ƙofa, sai dai su hauro ta katanga. Da haka sai wani bawan Allah daga cikin mutanen Madina ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajji ya dawo, sai ya shigo ta ƙofa. Yana ta shigowa ta ƙofa sai suka fara zunɗansa, suka fara zunɗansa, ai yayi ba daidai ba, ai yayi ba daidai ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan gaba ta wannan ayar, walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Baya daga cikin aikin nagarta ku ringa zaikewa gidaje ta baya, saboda su a tunaninsu aiki ne na nagarta. Kuma ko yanzu a cikin al'adunmu da yawa akwai abin da za ga mutane sun ɗauka addini ne. Yanzu kamar azumin watan tsofaffi da na sallar tsofaffi, wani ya ɗauka addini ne, ga tsoho an takura masa, ya yi azumin Rajab, ya yi na Sha'aban, ya na Ramadan, wanda a nan muka karanta cewa tsoho azumin Ramadan ma in ba zai iya ba ya daina ciyar, ko ba haka ba ne? Amma sai a zo a ce ma ga watan azumin tsofaffi, ga na sallar tsofaffi, ga kuma na dugari, kuma duka gaba ɗaya azumi ake a jere, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wata cikakke yana azumi ba in ba watan Ramadan ba. Watan da manzon Allah yake azumtan mafi yawan kwanakinsa shine Sha'aban. In an ce mafi yawa, kaga zai fara daga 16, 17, 18, amma shi ma Annabi sallama baya azumtarsa duka. Muna gane? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya azumtar wannan watan duka. Shi sa duk abin da ba addini ba ne, ko mutane sun ɗauka addini ne, ajiye mutane shi ake, ba za a yi aiki da shi ba. Kaga su wannan sun ɗauka addini ne, in kai harama da aikin hajji ba za ka shigo gida ta ƙofa ba, sai shigo ta baya.
In ka je aikin hajji ka dawo, dawowarka ba za ka shiga ta ƙofa ba, sai dai ka shigo ta baya. Amma Allah sai ya rubuta wannan, ya ce wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba aikin nagarta ba ne ka ringa shigo gida ta baya, ta bayan katanga. Wannan ba aikin nagarta ba ne, wannan al'ada ce mara kyau. Amma ba inda Allah ya hana dan kaya harama da aikin hajji a ce ba za ka shiga gidanka ta ƙofa ba. Ba inda Allah ya hana in ka dawo daga aikin hajji ba za ka shiga gidanka ta ƙofa ba. Ina fatan mun gane. Wannan ya kamu zuwa ga gabar hadisin Bukhari da ya fitar da shi a cikin Kitabul Aimani wan Nuzur, kamar yadda Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Aiman wan Nuzul, haka Ibnu Majah ya fitar da shi a cikin Kitabul Kafarat daga Abdullahi dan Abbas. Bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutub, wata rana manzon Allah yana yin khutba, yana khutba a masallaci, iz huwa bi rajulin qa'imun fi shamsi, kawai sai ga wani mutum ya tsaya a cikin rana a tsaye. Fasala an, sai manzo Allah ce, me yasa wancan yake tsaye a rana? Fakalu, sai suka ce, huwa Abu Isra'il, ai sunansa Abu Isra'il. Nadara an yaquma wala yaquda, bakance yayi cewa zai bautata wa Allah ta hanyar tsayuwa, ba zai taba zama ba. Wala yastazilla, sannan ba zai shiga inuwa ba. Wala ya takallam, sannan ba zai magana ba. Wa yasum, kuma yana azumi a tare da haka. Wannan ita ce ibadar da ya ce zai yi. Zai tsaya a tsaye, ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai yi magana ba, kuma yana azumi. Kaga wannan yana so ya punishin kansa. Ai mai azumi inuwa ya kamata ya samu in dai da hali. To manzo Allah yana jin ya faɗi wannan, ya ji abubuwan da ya faɗa wanda Allah bai ce ai ba. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, muruhu, ko umarce shi, falyatakallam, yayi magana, dan ba a bautata wa Allah da shiru. Ba a bautata Allah da shiru. Kawai kai shiru ba ka bautata Allah, ba a yin wannan. Wal yastadil, sannan ya shiga inuwa, dan ba a bautata wa Allah da zama a rana, da tsayuwa a rana. Wal yaqud, kuma ya zauna, dan ba inda Allah ya ce ka tsaya kyam tsawon lokaci wannan ibada ne, a'a, sai dai a cikin sallah ne. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wal yutimma sauma, amma azumi da ya ɗauka ya cika shi, saboda mai shi azumi addini ne. Amma tsayuwa, kin shiga inuwa, kin zama, kin yin magana, wannan ba inda Allah ya ce ka bautata mai da haka. Kai ka wata rana kawai ka je filin can ka tsaya a tsaye, ka ce ba tsaye zan tsaya ina bauta nake yi, ba zan zauna ba, ba zan shiga inuwa ba, sannan ba zan yi magana ba. Muna gane ha? To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya yadda kawai yayi shine azumi. Amma sauran abubuwan ya yadda su yayi? A'a, bai yadda ba, saboda ba addini ba ne. Shi sa ita ibada, in dai ibada ce, za ga Allah ne ya ce ayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Dan haka zaka bi umarnin Allah, sannan zaka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadar da kaga ba wannan a ciki, kar ka yi. Yanzu 15 ga watan Sha'aban akwai wata sallah da ake yi. Kai kana jin sallar ka san ba Annabi ne ya koyar ba. Wai raka'a 100, kul huwallahu 1000. Raka'a 100 ba. In kai raka'a 100 da safe ba za ka muru ba. Raka'a 100, kul huwallahu 1000. To ta inda ake gane addini, shi ba addini inda mutane so suke si addini, babu rigima a addini. Me yasa? Kowa ya yarda akwai Allah, haka ne ko ba haka ba? Ko ya yarda Qur'ani daga wajen Allah yake, ta hanyar mala'ika Jibrilu, ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi zuwa gare mu. Sannan wanda Allah ya ce bayanin yadda za a aiki da wannan Alqur'ani shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To tunda haka ne, in dai zaka yi addini ya zama yana Qur'ani, in ka ɗauko daga Qur'ani kuma sai ka tambayi yaya manzon Allah ya koyar, to da haka ake yin addini. Amma wani mutum zai zo ya ce ma kawai abu kaza addini ba ne, kawai ka yadda. Dala muna gane ha? Kaga da yadda aka yi da wannan Isra'il. Kaga yadda aka yi da wannan Isra'il. Manzo Allah sallama ya ce mai ya zauna, ya shiga inuwa, ya yi magana, amma ya cika azuminsa. Saboda me? Saboda azumi addini ne.
To shi ma wannan sai aka rubuta musu cewa to ba addini ba ne. Muna gane ha? Ba addini ba ne, ba addini ba ne kawai mutum ya je ya ce zai ringa shigo gida ta baya. To wannan ba addini ba ne. Ka ringa shigo gida ta baya, wannan ba addini ba ne. Shine walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Sai ce walakinnal birra manittaqa. Cikakken mai yin aikin nagarta, manittaka, shine wanda ya ji tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah ta hanyar yin aiki da umarnin Allah da kuma hannuwa daga hane-hanen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine zama. Sai Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha, ku ringa zai kewa gida ta ƙofar gida, ta kofofin gida, ta nan za ku shiga. Ƙofar da aka sa ta shiga gida, to ta nan za ku ringa shiga. Shine abin da Allah ya ce ku yi. Amma haurowa ta katanga da sunan an yi harama da aikin hajji ko an da daga aikin hajji, wannan ba addini ba ne. Sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta a ranar alkiyama. Ma'ana ku bi dokokin Allah sai ku rabauta a ranar alkiyama. Allah ya sa mu bi dokokinsa. Sai Allah ta'ala ya ce
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake so ya shiryar da mu yadda za mu yaƙi abokan gabanmu, tunda sun yaƙe mu sun fitar da mu daga cikin gidajenmu. Sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi domin ɗaga hanyar Allah. Ma'ana ku yi yaƙi a hanyar Allah. Suwa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙa ku. Ma'ana wanda suka yaƙe ku kuma ku yaƙe su. Wanda asali a musulunci fa'afu ne wasfahu, ku yi afuwa ku yi rangwame. Amma bayan an zo Madina kuma, to nan kuma in sun yaƙe ku za ku yaƙe su. Muna gane ha? Shine Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yi yaƙi a hanyar Allah dan daga hanyar Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Malam an ce wannan tahayyujun ne wa igra'un bil a'da'i alladhina himmatuhum qitalul Islami wa ahli. Wannan zaburarwa ne domin a yaƙi kafiran da kullum manufarsu shine su yaƙi addinin musulunci. Kuma za ku yaƙe su ne kama yuqatilunakum, kamar yadda suke yaƙa ku. Faqtuluhum antum, kuma ku yaƙe su. Kama qala ta'ala wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Mana ku yaƙi musulmi kafirai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙa ku gabaki ɗaya. Amma sai Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci. In za ku yaƙi kada ku ƙetare iyaka, domin yaƙi yana da ƙa'idojinsa. Na farko dai ba za ku yaƙi ba sai idan al'amarin yaƙin ya kama. Muna gane ha? Sannan idan kun je yaƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu waɗansu abubuwa. Malam ya ce abin da ake nufi katilu fi sabilillahi wala ta'tadu fi dhalik, ku yi yaƙi a hanyar Allah amma kada ku yi ta'addanci a cikin yin haka. Wa yadkhulu fi dhalika irtikabul manahi min al muthla, wannan zai iya shiga. Allah ya hana a yi muthla, manzon Allah ya hana a yi muthla. Shine bayan kun kashe mutum kuma ya gunduwa gunduwa, kansa daban, al'aurarsa daban, hannunsa daban, kafarsa daban. Kafirai suna yi musulmi wannan kisan, shine irin kisan da aka yi wa Hamza, Sayyidina Hamza. To mu a musulunci ba ma yin wannan, dan musulmi ba dan ta'adda ba ne. Muna gane ha? Wal gulul, kada ku saci gayan ganima. Wa qatlun nisa'i was sibyani, kada ku kashe mata, kada ku kashe ƙananan yara, kada ku kashe tsofi, kada ku kashe malaman addinai, kada ku kashe musu dabbobi, kada ku sare musu bishiyoyi. Duk wannan in kun yi shi kun yi ta'addanci. Shi sa Allah ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku ƙetare iyaka. Shi sa ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Buraida yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, manzala sallama ya kasance yana faɗi idan zai tura rundunar yaƙi, in za a fita yaƙi sai ya ce ughzu fi sabilillah, ku yi yaƙi domin ɗaga kalmar Allah. Qatilu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Wala taghullu, kada ku yi gululi, ma'ana kada ku ɗauki kayan ganima. Wa ma kana nabiyyin an yaghul, Wa man yaglul menene ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. An hana gululi, sata kayan ganima, kada ku yi wannan, shi ma ta'addanci ne. Wala tumathilu, kada ku yi musla bayan kun kashe kafiri, ku cire nan part ɗin daban a jikinsa, nan part ɗin daban a jikinsa, nan part ɗin daban a jikinsa, wannan shi ma an hana. Wala taqtulul walida wala ashabus sawami, kada ku kashe ƙananan yara, kada ku kashe kuma wato malaman Yahuda da Nasarawa da suke zama a cikin ɗakin su na ibada suna ibada, kada ku yi wannan. Addinin Musulunci ya hana wannan saboda addini ne na adalci. Wannan yasa ya inganta cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Umar ya ce: wajadtu imra'atan fi ba'd al-maghazi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maqtula. Yace na ga wata mata a wani yaƙi da muka je tare da manzon Allah sallallahu alaihi, an kashe matar. Fa ankara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatlan nisa'i was-sibyan. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi ya hana a kashe mata, kuma ya hana a kashe ƙananan yara. Da haka a fagen daga haramun ne kashe wannan. Shi sa nan malam sai ya ce: walamma kana al-jihadu fihi ishaqun nufusi wa qatlur rijali, tunda yaƙi ya kasance akwai cirere da kuma kashe maza, nabbaha ta'ala, sai Allah ya tunatar, ala anna ma hum mustamiluna alaihi min al-kufri. Ma'ana Allah na so na kafircin ya fi kisan, amma dai abin da za mu ɗauka a wannan ayar da Allah ya ce wala ta'tadu shine waɗannan laifukan duka kada a yi su. Kada a yi musla, kada a saci kayan ganima, kada a kashe mata, kada a kashe yara, kada a kashe masu ibadar Yahudawa, kada a kashe musu dabbobi, kada a ƙona musu gari, duk wannan haram. Shine ma'anar wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah baya son mutanen da suke ƙetare iyaka. Ka'ida, duk abin da za ka yi, ka yi gwargwadon abin da aka yi ma. Shi sa ka'idar rayuwa, in ɗan adam ya ma abu kaga ba za ka rama ba, to kai masa gwargwadon yadda ya ma. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Za ka yi gwargwadon yadda ba za ka cutar da shi ba. Salat alaji.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Fa in intahu.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah ya ci gaba da mana bayani akan yaƙi. Ya ce wa qatuluhum haythu thaqiftumuhum, ku yaƙe su kafarai a duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su daga cikin gari kamar yadda suka fitar da ku daga cikin garin Makka, ku kore su kamar yadda suka kore ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitinar kafircin da suke yi to ta fi tsananin laifi sama da yaƙarsu da za ku yi, sama da kashe su da za ku yi. Sai Allah ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, kada ku yaƙe su a daidai masallacin harami, don wannan guri ne mai alfarma. Hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku a gurin, in sun yaƙe ku za ku yaƙe su. Fa in qataluukum faqatuluhum, in har suka yaƙe ku a wannan guri na masallacin harami kuma ku yaƙe su. Kadhalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne sakamakon dukkan wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tahu, amma idan sun daina yaƙar taku, to kuma sai ku daina yaƙar su kuma. Fa inna Allah gafurur rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan ayar, ta gaya mana yadda za mu yaƙe su. Duk inda muka same su daga lokacin da aka izini, za mu yaƙe su. Za mu fitar da su daga cikin gida kamar yadda suka fitar da mu daga cikin gari, dan sun fitar da sahabbai daga cikin garuruwansu. To sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wani da tambaya ce, ai an ce ai yaƙi, Ai yaƙi akwai damuwa a ciki. Sai aka ce to fitina ta shirkar da suke ciki da sanya wa Allah kishiya, to zunubin da ke kan wannan, hatsarin da ke kan wannan ya fi wanda yake akan da aka ce a yaƙe su a kashe su. Muna gane ha? Sai Allah bayar da ƙa'ida ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami, kada ku yaƙe su a daidai masallacin harami, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku a cikinsa. Kira'ar Hamza da Kisa'i wala taqtuluhum inda al-masjidil haram hatta yaqtulukum fi fa in qataluukum faqatuluhum. Wannan kira'ar Hamza da Kisa'i kenan. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi. Malamai suka ce a nan akwai magana guda biyu. Magana ta farko din sun ce wannan ayar mansukhiya ce. Mansukhiya, wasu kuma sun ce muhkama ce. Muna gane ha? Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i ya ce wannan ayar muhkama ce. Daga nan ya ce wala yajuzu qitalu ahadin fil masjid al-haram illa ba'da an yuqatil. Yace baya halatta a yaƙi wani a daidai masallacin harami sai dai in shine ya fara yaƙa. Da haka ayar tana nan a hukuncenta, haka ne ka'ida. Malam ya ce wa bihi qala Tawus. Da wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ta Mujahid, da wannan magana ta Mujahid ita ma Tawus ibn Kaisan ya faɗa. Wa huwa alladhi yaqtadihi nassul aya, kuma shine abin da ayat take nufi. Ba za ku yaƙe su a daidai masallacin harami ba har sai in sun yaƙe ku. In sun yaƙe ku za ku yaƙe su. Har yanzu wannan shine hukuncin, ina ba ta mun gane. Wannan shine fahimtar su. Har ma suna kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah inna hadha balada harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan gari na Makka Allah ya sanya shi mai alfarma tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawmil qiyama. Da kai garin yana zama mai alfarma da alfarmar Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka ba za a yi yaƙi. Da kai garin yana zama mai alfarma da alfarmar Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka ba za a yi yaƙi a ciki ba. Wala yahillu illa sa'atan min nahar. Ma'ana ba a yadda a yaƙi a ciki ba. Manzala sallama kaɗai aka halatta wa lokacin Fathu Makka ko lokacin sulhu da biya ya yaƙi a gurin a daidai wannan lokacin. Muna faɗa ba ta mun gane. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a. Kamar wani malami da ake kira Ibn Khuwaiz Mandad. Ibn Khuwaiz Mandad haka sunan shi. Ibn Khuwaiz Mandad yake cewa wannan ayar mansukha ce, an shafe ta. Menene hujja? Ce li anna al-ijma'a qad taqarrara, domin an samu ijma'i bi anna aduwwan law istawla ala Makka, da ce makiya za su zo su mamaye garin Makka. Wakala sai suka ce za mu yaƙe ku, za ku mu hana ku yin aikin hajji, kuma ba za mu bar wannan garin Makka ba. Kaga ai wannan magana ce suka yi, ba su yaƙi ba, ba yaƙa suka ba, magana kawai suka yi. Ibn Khuwaiz Mandad yake cewa la wajaba qital, to duk wanda ya zo da wannan ya wajaba a yaƙe shi. Shi a wajensa ko da mutum zuwa ya yi furici cewa zai yi hana in maka kaza, zai hana su kaza, to za a yaƙi wannan mutum. Su kuma magana su Mujahid shi ne sai mutane, sai kafirai sun zo sun yaƙe ku a masallacin harami sannan za ku yaƙe su. Muna gane shine wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqatuluhum, in ku sun yaƙe ku lalle ku yaƙe su. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine sakamakon mutanen da suka kasance kafirai ne kuma suke so su cutar da addinin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in tahu, idan mutane sun haƙura, su kafirai sun daina yaƙa ku, to shikenan kuma ku daina yaƙa su kuma. Fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah ghafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne subhanahu wa ta'ala. Wannan aya akwai ƙarin bayani da yawa a kanta. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, abin da ya rage na ƙarin bayanin ta zan yi shi a cikin takaitaccen lokaci, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.